Dama da Abubakar Gumi yana yin tafsiri, yana yin Buhari. Muka ce to tun da yake kowane minti ya samu, mu za mu samu, bari mu sa wani hadisi. Shine muka samu Muwaɗɗa Malik. To tun daga lokacin mutanen gwamnatin rediyon tarayya ba sa son mu, sai dai kaɗan kaɗan daga cikin marasa ƙarfin cikin su ba sa son mu. Sun fito da su kambama izalan nan tasu, ƙasa ta hargitse da wuta, ko ina ai ta faɗa. Wato nasu ya ci, nasu ya kama, abinda suke nema kenan. To saboda haka ne kuke ganin karatunmu yanzu sun kai can, sun da sun jefar da shi can cikin sashin Turanci don kar a ji. Sashin Turanci sai ya shiga duniya ana ji. To daga baya sai suka ɗauko shi suka dawo da shi nan, sai aka je aka makala tafsirin tsakanin ƙarfe 1 da ƙarfe 2. Wa zai ji tafsiri a lokacin? Kowa ya yi asham ɗin nan, ya je tafsirai, ya gama, ya dawo, ya da so ya ɗan baccinsa kamun lokacin tashi sahur. Yaushe zai saurari karatu ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2? Duk sharrin su ne wanda suka gada. Ba sa son mu ko kaɗan, suna so su danne mu, Allah kuma yaƙi.